A cikin abin da ya kamata mu sani shine yaran nan da za mu haifa, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Da ƴaƴa da kuɗi su ne adon duniya. Because idan yau muka zo dukkanmu nan, majority a nan mun fara tafiya. Idan yau muka zo aka ce aihuwan nan ba za a yi ba, ba za mu aihu ba, idan muka tsufa, su waye ne za su dinga yin ƙarfi? Su waye za su riƙa tuka mota? Su waye ne za su je aiki? Su waye za su yi sana'a? Su waye za su yi kaza? Su waye kaza? So generation to generation, ƴaƴan nan su ne adon duniya. Wayannan ƴaƴan su ne adon duniya, because so long as the society ya samu problem, wayannan matasa, wayannan ƴaƴan da muke haifa, idan sun samu matsala, to ki rubuta ki ajiye, the society is in trouble. Society gabaki ɗaya ba ta shiga matsala. Wannan shine, muna ganewa, su ne kwalliyan duniya, tabbas su ne. Shi yasa da ƴaƴa da dukiya su ne kwalliyan duniya. You live by it, because idan baki da sana'a, baka da waye, baki da sana'a, baki da aikin gwamnati, ba madogara, ba komai, ta ya zaki ci abinci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ma'shar shabab laman istata'a minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku, ya ce ya aure. Ikon nan fa shine yana da lafiyar jiki all over, yana da lafiyan ƙwaƙwalwa. Gashi yanzu kun fara gani sai an je an yi genotype test kafin a yi aure. Test ɗin saboda lafiyan yana is very important a ciki. Yana da sana'a, zai riƙe yar, ba mahaukaci ba ne, baya da taɓuwan hankali, zai iya riƙe yar. Wannan shine idan laman istata'a minkum alba'ata, wanda ya samu iko, ba kawai kowa zaki kama ki ce shine mijinki ba. Ki zo gobe kina tsilla tsilla, a'a, yau auren mu shekara 2 baya sallah. A'a, yau auren mu kaza, ashe yana shaye-shaye ban sani ba. Wani irin bincike aka yi a kansa? Idan har bincike ne wanda kike son uban ƴaƴanki ya zama mai kima, mai daraja, mai martaba, in bincike gaskiya ne, wanda wallahi, wallahi, wallahi yanzu kusan 80% ba a yin wannan binciken ba. Binciken shine abin da ma ya dame ni a binciken shine da ba a yi ba. Ina ne wanda zaki aura, wannan masallaci ne? Idan yana unguwan fadan nan ne, in yana unguwan fada ne, akwai masallaci a unguwan fada. Haka ne? A binciken da aka yi, limamin unguwan wani masallaci yake sallah, a tambaye limami da mamu mutum ɗaya, biyu zuwa uku, su waye suka san shi a wurin? Su waye? Ina ma ake tambaya? Babu. Sai ki ji an ce an yi bincike mutumin kirki ne. Idan kin san shi mutumin kirki ne partially, me ne kika yi na istihara kika tabbatar da cewa mutumin kirki ne? Ina ne kika sani? Idan aka zo maganan aure, kowa jikinsa na rawa. Waje za ku fita malama, ku je waje. Muna ganewa? Now, kowa jikin shi na bari. Me ne nake fara ne saboda kukan yarinyar nan na? Ana binciken nan da muke magana din, an je masallaci, oh, yana shaye-shaye. Na san wanda za ta yi aure, abun mamaki, abun tsoro. Gaya mata yayi saura sati ɗaya, wallahi ko kwana ɗaya ne, idan ƴata ne zan ce a fasa auren. Ni kan zan ce a fasa auren, because there is danger in what he has said. Masifa ne da bala'i cikin abin da ya faɗa. Sai ya ce, amma ina son gaya miki, ina fa shaye-shaye. Ina shaye-shaye, aure saura sati ɗaya, ya buɗe baki ya gaya miki idan yana shaye-shaye a gida, kin isa ki hana shaye-shaye? Ya ɗaure ki da jinin jikinki ai. Sai ta ce a lokacin sai ta yi tunanin cewa tunda ya gaya mata za ta iya sa ya daina. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya Allah subhanahu wataala ya gaya masa akan uncle ɗinsa, ya ce, innaka la yahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya dakon addinin ya kawo mana, Allah subhanahu wataala ya gaya masa, kai baka isa ka shiryar da wanda kake so ba sai wanda Allah ya ga dama. Haka ne ko? Balle ki je ki samu mutum wai soyayya. Ke wannan soyayya ne da ɗan daba soyayya ne, uban ƴaƴanki shine mai shaye-shaye? Ba kya tunan problem ɗin shine ba, mata da mazan yanzu da muke da shi, they are too selfish. Kowa zuwa kanshi yake so. Matan yanzu da muke yanzu da muke so, kowa kansu yake so. Ba makoman rayuwarki, makoman iyayenki, makoman abin da zaki haifa shine a gaban yaranmu na yau ba. A'a, ba shine ba. Ke kin ɗauka wannan rungumar runguman da za a duhu ma yana runguman ki. Ya kai ki tinted, ya zo ya miki ƙarya, ya ɗauki waya yana damun ki, kin ɗauka wannan shine aure? Wanda yanzu ba iyaye da yawa ba sa yin garan abinci. An daina garan abinci. An daina gara. To baban ma ya ci ya ƙoshi ne, da maman sun ci sun ƙoshi ne? An samu dai an rufa ki an kai ki. Dama cewa aka yi a kai masa gyara, a kai masa gara. Ai annabi shi yasa ya gaya mana, laman istata'a minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ga wanda ya samu, yana da sana'a daidai gwargwaro, in gidan haya ɗaki ɗaya ne zai iya ajiye ki. Idan zai iya baki masara ne, dawa ne, wai ƙarfin shi to his level kin sani. An yi bincike a kansa, an san wane ne shi. That's just the plain truth. Ya ce miki yana shaye-shaye, sai an zo mai shaye-shaye ne zai sa ki yi sallah? Eh, Ke da aka ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, aka ce fazawwijuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ce illa ya ce takun fitnatu fi ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman ‘yarku da aure, ya ce farkon abin da za ku bincika, ku bincike addinin sa. Abu na biyu, ya ce ku bincike ɗabi'unsa. Ya ce sallallahu alaihi wasallam, farin jakada daga bakin da baya ƙarya. Ya ce idan ba ku ba da aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Ba shi ne ba? Ai shi ne abin da yake faruwa. Kowa kika iyayen kuma ga su nan mun zama wani iri. Ba za ki yi tunanin gwara yarki wallahi ta zauna a gida, wa iyazu billah, ba addu'a muke ba, ta kai shekara 30, 30 da dan aje a kai ta ta auro dan iska, ya je a haifa shususu da shashashun yaya ya zuba mana a society. A zo yaranki shine saboda iyaye, to yaya zan yi? Yaron ki ne dan sara suka, shine mai shaye-shaye, shine bandit, shine kidnapper, shine Boko Haram. Yaran ki ne barawo kaza kaza. Duk inda aka yi satan kaza a unguwa ko agwagwa ko ƴaƴan ki ne suka sata. Saboda zaɓin auren, zaɓin auren ne problem ɗin. Ba kya wannan tunanin, in an zo tukunna, a ya zo ya fara, ya je ya sato akuyan mutane ya kawo, kina gani kawai na rufa asiri. Wata matan ta san mijinta ga irin halayyarta, amma wallahi haka za ta yi rufa da ita ake boyewa. Ta ci haram, ta sha haram, ta yi sutura da haram. To akwai matsala. Wannan ya kamata mu mai, ba wai auren rushing ni za a yi aure kina kallo niyan auren kuma a ɓace, niyan auren a lalace, niyan auren a lalace. Niyan ki a tunaninki na niyan auratayyar ki, abin da kike tunani shine a rayuwa shine wannan. Mene? A'a, to ko ma ya ne ni wasu wance Maimuna ta yi aure, Aisha ta yi aure, Barira ta yi aure, a Farida ta yi aure, kaza kaza. Ni dai kowane iri ne ma ya zo, wallahi mala'ikun amin sai su amsa da kowane iri. Kowane iri ni dai ya zo, ni dai in samu ya aure. Kin ga niyyar dama ba ta Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba ne. Ga society muna fama. Duk inda kika keta sai ki je kiga mata suna yawo gida gida yanzu ana ta roƙo. Roƙo ga ƙarya. Ƴaƴanki su ganki a je central ɗin, ki je ki ga sai roƙo roƙo. Kowace mata ta zama mai roƙo. Har wahalar da muke ciki ya kai haka? Ya kai haka? Wannan irin roƙon masifa ne da bala'i wannan. Kina da shi saboda kin ga wasu suna cin nama, kin samu masara da kuka, wallahi ki addu'a Allah ya sa miki albarka a ciki, sai ki ga Allah ya rufa asiri. Kin yi wa ƴaƴanki tarbiyya, tarbiyya na gari, da ikon Allah sai ki ga wani da mai kuɗin sai ya zo ya ba su, ki ga su sun zama mutanen ƙwarai. Yau duk abin da ake nema a tara saboda ƴaƴan ne, a tara, ki tara masifa, ki tara bala'i akan ƴaƴa. Wai kina so, to me babansu zai bar musu? Ga matanmu nan yanzu abin da muke yi shine mun sa ido a ciki, kin haifi ƴaƴa maza kina ta murna, wai kenan uwar gado. Cewa aka miki cewa ƴaƴa matan idan an basu cewa ba za su yi albarka ba? Allah shi yake cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha aqiman. Allah ya ce shi yake da ikon sammai da ƙasai, yake halittan abin da ya ga dama. Idan ya ga dama ya ba ku ƴaƴa mata zalla, in ya ga dama ya ba da maza zalla, in ya ga dama ya haɗa maza da ba, in Allah ya ga dama wani lokacin ma ƴan biyu, ƴan uku nawa Allah yake bayarwa. In ya ga dama, in ji shi, ganin daman Allah ne ya bar ku babu aihuwa. Wannan iko na Allah ne, ba wanda yake da wannan ikon. So idan kika, abin da zaki roƙa shine Allah Ubangiji ya bani ƴaƴa masu albarka. Allah ya musu albarka, ya tsare su daga wannan sharrin zamani. Ya Allah ka taimake mijina, ya ba shi ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah ka tsare shi, ya Allah ka tsare. Addu'an ma ba za ki nutsu ki ba. Sai gulma, kullum kina daga sama nan, ki daga ƙasa nan. Miji zai fita babu addu'a. Kina Allah Allah za ki je event ɗin su wannan, ai akwai kaji, kina yawo bazar bazar ba control. Kin fita layi saboda kwaɗayi. Cikin abubuwan da ya kamata mu duba, tarbiyan yaya, kamar yadda nake faɗa, ba ke ne kike da shi ba, Allah yana ba da yaya ne. Akwai mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi, Allah ya bashi maza da mata yaya, haka ne? Annabi Lut, Allah ya bashi mata zalla ko? Annabi Ibrahim, Allah ya bashi maza, haka ne? Akwai annabi da Allah subhanahu wataala bai bashi mahaihuwan ba, haka ne ko ba haka ba ne? Ba dan komai ba, don Allah ya jarabce mu akan wannan yayan. Mun ɗauki soyayyen ƴaƴa mun ɗora a kawunan mu, mun ɗora a kawunan mu. Dan yanzu irin ku duba yanzu iyaye yanzu masu hankali sun daina tura yaran su je goyon gida, sun daina, an daina goyon gida. Saboda idan kika zauna kika tafi yanzu ga waya, ga TV, ga komi, kina tura shi gida sai kiga ya fara kawo miki ƴan mata gida. Dama ballagazan miji ne, dama ba tsoron Allah, me za ta je yi a gida?
Ta aihu da lafiya. Idan an zo, yar uwar mijinta ko yar uwarta ko wata baban su saya ta mana sati mana, a dan koya mata abu, a tafi a bar su mana. An garzaya ta, an je gida, bai kawo itace ba a yi gulma, bai kawo nama ba a yi gulma. Daga nan ya gaji da bani bani ba. In an kawo da kannanta da iyayen duk su zauna su rufu akai saboda bakar kwaɗayi a cinye. Bakar kwaɗayi. Shi yana nan yana fafutuka ya je ya samu a kawo, an cinye, sai a fara mita da matsala, sai a fara mita da matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mu yi aure mu hayayyafa, zai yi alfahari da abin da muka hayayyafa ranar gobe kiyama. Da irin wannan 'ya'ya namu za alfahari? A ke kin taba zama kin tambaye kanki addu'an ki ma wani irin addu'a ne, yanayin ki ma Allah subhanahu wataala yana karɓan addu'an ki? Kin taba zama kin tambaya? Kin taba zama? Ke kina ganin kin rena kanki, Allah ba zai karɓa addu'an ki ba? Masifan nan da muke ciki, mata muna da rauni. Idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe muka tsaya muka roƙi Allah subhanahu wataala, Allah ba zai jibinci al'amarin ba? Wayannan masu Boko Haram, kidnapping, bandits sun fi ƙarfin Allah ne? Sun ƙarfin Allah ne? So ya kamata mu sani, idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, ana cewa shafa mana ka ruwa, shafa mana ka ruwa, the earlier the better. Ƴaƴan nan, wa'annan ƴaƴan mu ne. Duk wacce take uwa ta yi naƙuda, duk ɗan da ta ga ya lalace, wallahi hankalinta a tashe. In dai uwan na Allah da Annabi ce. Ba zuwa zaki ki zauna ki ce, "Oh, su wancan ƴaƴansu sun lalace, wancan ma sata yake." Wallahi ba abun faɗa ba ne. Abin ka musu addu'a ne a ɓoye, Allah ya shiryar da su, ya gane da su, ya musu albarka. Allah ya tsare mu kuma ya tsare zuri'a. Ƴaƴanki karkab ki tara su a musu addu'a, Allah ya tsiratar da su daga wannan masifa. Amma ki zauna kowane gulma naki ne. Cikin abin da nake so mu sani shine, yanzu irin tarbiyyar ƴaƴa mata da muke yi, tarbiyyar ƴaƴa mata muna gani kamar babu albarka a ciki. Mun ɗauka kawai a tarbiyyar ƴaƴa mata, abin da kawai ke cikin tarbiyyar ƴaƴa mata a rayuwa shine kawai in sun girma kawai a je a aurar da su. Babu sana'a, babu karatu, babu ci gaban rayuwa. Babu sana'a, babu karatu, babu wani koyon abin da zai amfana da su, babu. Abin da kawai the worst, the least zamu iya yi shine mun koya wa yaranmu shine sun zama jakai a wurin mu'amala. Abin da za ki iya kawai in za a aurar da aiki shine a fara tambaya wani magani za a bata. Wa ya gaya miki mijin yana da cikakken lafiya? Wa ya gaya miki? Wa ya gaya miki cewa mijin yana da lafiya? Wa ya gaya miki wannan labarin? Ki je nan, wannan itacen ke ne, wannan cicibin ke ne, wannan, what do you call it, wannan tantabaran ke ne, wannan waye ke ne, wannan tsimi fari ke ne, bakin tsimi ke ne, jan tsimi ke ne, mara ya cika bam kamar zai fashe. Waye gaya miki yana da lafiya? Waye gaya miki? Abin da ya kamata a yi wa 'yar ba shi za a mata ba. A za ta tafi aure, an izu nawa ta tsaya a Kur'ani ba sani ba. Yaya ake wankan tsarki? Ta kwatanta wa sai ki tana ce, "Wallahi ni kunya nake ji, bana iya magana da ita." Ba ka iya magana ta ma, kin iya gulman na mutane yayi. Ƴaƴanki za ta, yarki za ta yi haila, kin sake ta wa al'umma. Aure ya zo, baki taɓa tambayanta meye ne hirar da suke da ita da saurayinta ba, don ki find it out nagari ne ko ba nagari ba ne. Sai an je tukunna, sai a je a ce, "Wallahi ni ban taɓa tunanin ɗan nan yana da haka ba, kaman da ɗan kirki, kaman da ɗan." What effort did you make? Iyaye mata, wallahi ya kamata mu shiga taitayin mu. It's high time mu sani cewa auren mu shine yake fito da product ɗin ƴaƴan mu. Auren mu shine product ɗin ƴaƴan mu. Tam, wannan cikin hakkin da ya kamata uwa da uba su sani. Da farko, abin da ya kamata a nema shine uwa da uba na gari. Uwa da uba na gari su ne an tsiratar da wa'annan 'ya'yan kenan. Cikin abin da za a tsiratar da 'ya'ya, a tsiratar da dangi da Allah subhanahu wataala ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran ɗin nan, wallahi na farko shine a samu uwa da uba na gari. Uwa da uba na gari ba irin fasoyan da ake yanzu ba. Ya je ya kai sadaki, yana kai sadaki sai ya buɗe baki, sai ya ce miki menene, ya buɗe baki kawai sai ya gaya miki ce kin zama matarsa. Daga kawai wai ya kawo sadaki, iyaye sai a bashi kawai, sai ka ji an ce wai a ya ɗauki da Allah mama bari mu je gidan wani, ya ɗauke ta a mota, rib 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 sun tafi. Mama bari mu je gidan wance, a rib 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 an kama hanya an tafi. Daga nan sai ya kai ta gidan aboki. Wallahi wani labari da ya ɗaga min hankali, ya ɗaga min hankali wannan labarin. Ɗan uwanta ne, ta ce bata san shi ba ma, baya Najeriya. Ɗan uwanta ne, amma abin tsoratarwan shi ne ta ce wayar ka ta anguwa. Su a yaran su ma, a yaran su musulmai ne fa, a yaran su ana engagement. Ina ne ake wani engagement ake yi? A cewa kai miki in an yi engagement din ɗaukan ka ta zama matanka ne a idan lungu lungu.
Buɗan bakinsa, buɗan bakinsa ya gaya mata ga inda yake a rayuwa, ki duba ki ga inda yake a rayuwa. Nan ya nuna mata, ya kai ta wani gida. Gidan da ya kai ta, yana nuna mata wannan ɗin da kika gani ɗaki kamar na mata, wannan ɗakin da kika gani ɗin ɗaki ne da nake kawo mata, ga riga ya faɗa. Bayan wannan ya nuna mata ga ɗaki na yana kawo maza, yana zina, yana luwaɗi. Duka ya faɗa. Saboda ba bincike, dan ɗan wanki ne kawai an ɗauka an manna shi. Haka muke yi ba? Uwa da uba na gari is very important. Ba kya son ƴaƴanki su lalace, kina so ki musu tarbiyya na gari. Ba kya son ƴaƴanki su lalace, ba kya so a haifo miki zuri'a tangal tangal, ki yi musu tarbiyya na gari, ki ji tsoron Allah. Cikin tarbiyyar da za a musu shine abu na biyu, a sa musu suna na gari. Suna na gari. It is very important, suna na gari. Wata rana zamanin Sayyidina Umar yana khalifa, Allah ya ƙara masa yadda, sai wani mutum ya zo ya kawo ƙaran ɗansa. Ya ce ɗansa baya masa biyayya, yana masa baƙin hali, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Ya dinga jerawa. A wannan lokacin sai Sayyidina Umar ya tura ya ce a je a kawo yaron. Aka kawo shi. Sayyidina Umar ya dinga jera masa complaints ɗin baban. Sai ya ce, ya Amirul Muminin, ina da tambaya. Ya ce, bismillah. Tambayan da nake da shi shine, ba iyaye ne kawai suke da hakki akan ƴaƴa ko ƴaƴa ma suna da hakki akan iyaye? Sai Amirul Muminin Umar bin Khattab ya ce masa, ƴaƴa suna da hakki akan iyaye, iyaye ma na da hakki akan ƴaƴa. Sai ya ce, menene hakkin su? Sai ya ce, na farko, a nema musu uwa da uba na gari. Na biyu, a ba su ilimi. Na uku, a sa musu suna na gari. Haka Sayyidina Umar ya gaya masa. Buɗan bakin yaron sai ya ce, mahaifina bai mun ko ɗaya ba. Ko ɗaya bai mun ba. Ku ga inda tarbiyya take. Ko ɗaya bai mun ba. Sai ya ce, da farko dai babana ya aura mun uwa baiwa kuma ba majusiya. Baiwa ba majusiya masu bautan wuta, ita ce uwarsa. Ya ce na biyu, ya sa mun wani sunan hatsabibin wani mugun tsuntsu. Ya ce na uku, bai taɓa koya min komai na ilimi ba. A cikin wannan al'umman ba mu da irinsu. Kina zaune kawai kin aihu sai ki ɗebo wani suna da baki san kanshi ba kawai dan ya miki daɗi a halka, ki dinga faɗa kina ta murna. Ki ta faɗa baki sani ba. Yau cikin abin da zaki shine suna idan an sa miki, tambaye malamai meye ma'anan sunanki. Tambaye su, dan suna linzami yana bi. Wani laƙani aka miki na sunanki? It's very important, yana bi. Ba ma duka irin wannan, sai dai a zauna kawai ba a yi ragon suna ki ta masifa. A'a, wata baba ta zo, ai kai da fata da kafafuwa na unguwan zoma ne. Wa ya gaya miki? A ina? Ina kai da fatan da mai naƙuda ta ci da aka haifa ɗan da aka masa yanka, kai da fata ya zama naki, a ina ne? Wannan shine damuwan mu. A zo a zauna a yi ta ƙananan gulma. Sannan a same lokacin Sayyidina Umar ya taɓa tambayan wani, ya dinga faɗan wani sunan shi, a'a, sunan shi garwashin wuta, ya ce garin su ina ne, linzamin wuta, waye dinga ɗanka ta su komai da wuta, ya ce ka je za ka samu gidanku ya ƙone, ya je ya samu gidansu ya ƙone. So suna yana bin mutum. Suna yana bin mutum. Sunan da kika sani na sahabbai na da, suna ga na sahabbai, ga sunan annabawa, ga sunan mata magabata masu albarka, masu alkhairi. Sunan da aka sani da zai bi, kin san a suna na Asiya ga irin sunan, suna na Aisha, suna na Khadija, su waye, ga sunan da kika gani kin san kina burin ƴaƴanki su yi irin halayyanta. Kin san tarihin su. Baki san komai suna ba, kin ji wani larabci ko an lankwada, ke ba larabci ba kaman Juwairiya a nan gurin. Kin je kin kama wani suna, kin je kin maka suna da tabin kina ta fama. Sannan abu na uku shine yanka. A yi wa yaro yanka, idan namiji ne a masa yankan abu biyun Allah ya hore, in mace ne a mata ɗaya. Muna ganewa? Idan an haifi yaro kuma ana ta'aniki. Ta'aniki shine wannan dabinon da ake ci yanzu ma da yawa ma ba san ma ta'anikin ba ma. Ina ma ta san wani ta'aniki. Tukunna ma idan uwar ta zo ta samu ciki ma tukunna tana ciki, kina Annabi sallallahu ya koya mana sujudu shukur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana sujudu shukur, shine kololuwa na yi wa Allah godiya da murna. Kina gaban likita, da yawa ba su samu cikin nan ba, ba su sanya za su kare ba, ba su haihu ba, ba su yi waye ba. Ke Allah subhanahu wataala ya baki ciki, sai ki ci wow, wai wow, kaman wata karya. Mijin na wow, kina wow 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 mana kaman kare.
Idan ba haka ba, a asibitin kina zaune, faɗa ƙasa ki sujudin shukur ko ta wani ɓangare, ki sa goshin ki a ƙasa ki gode wa Ubangiji da ya sa kika samu wannan cikin. Ki ci gaba, ki ga yadda Allah zai ɗayyaba wannan cikin, domin kin kaskanta da kanki, kin bawa Ubangijin da ya isa, kin ba shi riƙon wannan cikin. Allah kika bawa riƙon wannan cikin.